Kamata ga wani mumini ba, haka nan bai kamata ga wata mumina ba. Baya da bai dace ga wani mumini ba, haka nan bai dace ga wata mumina ba. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, ma'ana suka yi hukunci akan wani al'amari, bai kamata a ce wani mumini ba ko mumina an yakuna lahum al-khiyaratu min amri, ya kasance suna da wani zaɓi a cikin al'amarinsu wanda Allah ya zartar da hukunci ko manzon Allah ya zartar da hukunci. Idan Allah ya zartar da hukunci, to ba maganar kuma wani zaɓi. Idan manzon Allah ya zartar da hukunci, ba maganar kuma wani zaɓi. Bai kamata ga mumini ba, bai dace a ce mumini ya yi haka. Wa man ya'si Allah, wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, wanda ya saba wa manzon Allah, faqad dhalla dhalalan mubina. Hakika wannan ya bata bata wanda yake bayyananne. Wannan aya, mafiya yawan malaman tafsiri suna cewa ta sauka ne a al'amarin Zainab bintu Jahsh, wanda karatunmu da za mu ɗauka nan gaba har wanda muka yi yau duk akan magana ta, duk magana ce wanda yake ya shafe ta. Zainab bintu Jahsh baƙuraishiya ce, ba haka nan ba, babata ma wato yar Abdulmutallib ce, ma'ana mahaifiyarta gwaggon manzon Allah ce, kaga baƙuraishiya ce gaba da baya. To ita Zainab bintu Jahshin, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi a aurawa Zaidu dan Haritha. Zaidu wanda za mu shiga maganarsa, Zaidu dan Haritha, manzo Allah ya nemi a aura masa. Zaidu kuma ba Bakuraishi ba ne ba, bil asali ma asalin sa bawa ne, manzon Allah ya yanta shi, saka kamar kimarsa da darajarsa bai kai a ce ga bawa ya zo zai aure ta ba. To wannan abun sai shi waliyinta Abdullahi ibn Jahsh sai bai so haka ba, ita ma kuma Zainab ba ta so haka ba. To sai manzo Allah ya ce ya nemi cewa a'a, yana so a aura wa Zaid, wanda kowa ya san matsayin Zaidu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da lokaci ya ba mu za mu dan faɗa yanzu. To saboda haka sai suke ganin a'a. To sai Allah ya yi bayanin wannan aya cewa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Tunda manzon Allah nan ba shawara ya nema ba, ba wai alfarma, a hukunci ya yanke. Tunda annabi ya yanke hukunci, to bai kamata wani ya ce a ya ce yana da ina da cewa a ciki ba. Lokacin da wannan aya ta sauka, shi a Abdullahi bin Jahshi ya garzo gurin manzon Allah suna sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, murni bima shi'ta, ya maikin Allah, ka umarci ni da abin da kake so. Sai zan ya ce fa zawwijaha min Zaid, ka aura wa Zaidu Zainab. Faradiya, ya yadda, wa zawwajaha, ya aura masa. To shine Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Akan wannan kissa, akan wannan bayani, wannan wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, wannan ayar ta sauka kenan a Makka, domin auren Zaidu da Zainab a Makka aka yi. Wannan sura kuma madaniya ce. Malaman tafsiri suke cewa wannan surar a nan, a wannan ayar an sa ta a nan tare da cewa surar abin da za a faɗa nan gaba duk ya faru ne a Madina, da abin da yake a baya na yaƙin Ahzabu duk ya faru ne a Madina. Amma nan an manzon Allah ya umarci sahabbai sun sa wannan aya a nan kamar yadda yake a wajen Allah, domin ya kasance kamar wannan ayar shimfiɗa ce, gabatarwa ce da abin da za a koro na labarin abin da ya faru tsakanin auren Zaidu ɗan Haritha da Zainab bintu Jahsh. To wannan ayar kamar mukaddima ce, ma'ana kenan akan wannan ayar ta su kenan a Makka. Wannan shine magana mashahuri.
A wajen malaman tafsiri, duk da cewa wasu malamai suna ɗaukan wannan ta sauka ne a wajen ga lamarin Ummu Kulthum, Uqbatu a Ummu Kulthum bintu a wannan ne Uqbatu ne bintu Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Suna ganin ta sauka ne daga gidan. Ita ma kuma al'amarin ta al'amarin Zaidu ne, domin ita ce farkon wanda ta fara hijira lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Ummu Kulthum ta yi hijira ta taho maka gurin manzon Allah a lokacin da aka sulhu Hudaybiya. Da ta taho, Allah ya saukar da aya cewa mata in sun taho kar a mai da su. To ita ta ba wa manzon Allah kanta. To gashi manzon Allah sai ya aura wa Zaidu bayan auren su da Zainab ya kare. To ita ma bata so ba, sai wannan aya ta sauka, tunda manzon Allah ya bata umarni ta aure Zaidu, ta aure kuma Zaidu a bin Haritha. Amma magana mafi in akan wannan ne, to kenan ayar ta sauka kenan a ina? A Madina. Amma magana mafi inganci cewa akan Zaidu ne da kuma Zainab bint Jahsh. To nan da Allah kuma ke cewa in Allah da manzon sai zartar da al'amari, akwai wani al'amari, akwai abin da ya kamata ƴan wasa sani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya bujuro da magana ga sahabbai, maganar ta kasu kaso biyu. Wani lokacin hukunci ne na shari'a, hukunci ne daga wajensa na shari'a. To wannan shi ake nufi idza qada Allah, in Allah ya zartar da wani hukunci. A irin wannan mumini ba zai ce a'a. Amma akwai abin da manzo Allah yake bujiro da magana ga sahabbai, in ma shawara yake bayarwa, in ma wani dan nasiha yake yi, in ma kuma wani al'amari ne da yake neman zaɓin mutane. Ko sahabbai suka gane wannan al'amari daga wajen manzon Allah ba umarni ne na shari'a ba, to waɗannan sahabbai suna da ta cewa kan irin wannan. Wannan akwai misalai da dama, kamar misalin Barira. Lokacin da Barira baiwa ce, ta aure bawa, aka yanta Barira. Kaga idan aka yanta mutum tana ƙarƙashin bawa, shikenan aure ya ƙare, sai dai in ita tana so ta ci gaba da zama a wajen bawa. Shi ta ce ita ba za ta zauna a gurinsa ba. Shi kuma Allah ya jarrabi mijinta da santa. Aka yi, aka yi, ta ce ita wallahi ba za ta zauna da shi ba. Maza Allah sai sa baki, sai ke ce Barira, ba za ki koma gurin mijinki ba? Ta ce, ya Rasulallah, umarni ne ko shawara ce? Sai ce, a ba umarni ba ne ba, ko shawara ce. Ta ce, wallahi ba na san sa. Maza Allah ce to sai kai haƙuri. Kaga nan ai ce umarni ne ko umarni ne kenan, kaga ba wani abin nan kenan. Amma kujerarwa ce za ka samu kamar kisa da ta gabata wanda muka yi na Ahzab, ko lokacin da manzon Allah ya nemi cewa ko zai ba wa zai aika wa a kuye natu ɗan Hisnu, ɗan abin da Hisnu ko shugaban Ghatafan, cewa za su ba wa Uyaina, za su ba su 1/3 na dabinan Madina akan su koma. Kaga da yi wannan sai ya gabatar zuwa Sa'ad ibn Mu'az da Sa'ad ibn Abi Ubada, shugaban Ausu da Khazraj. Kaga tambayi da suka yi umarni ne daga wajen Allah ko kuma za Allah yayi ne don ya tausaya musu? Yace na yi ne don ya tausaya musu. To in haka ne, kaga nan to shine bijirarwa. To saka a duk abin sa za a bambance, saboda idan kana karanta tarihin manzon Allah za ka samu wani lokacin manzon Allah yana kawo abu da shi ya Rasulullah mu muna ganin kaza. To ba irin wannan ne ba, amma in annabi hukuncin shari'a izartar, to wannan ba magana akan wannan. Amma al'amuran duniya ne na dabarun rayuwa, na abin da ya shafi zamantakewa, manzon Allah yana ba da shawara, sahabbai suna ba da shawara. Kuma wani lokaci kamar yadda ya san da ya zo Madina ya ga sahabbai suna yin kilili, ko ana ɗauko ina manoma a ɗauko na guda ɗan namiji ko a bishiya a sawa na mace nan ce yaya. Maza da shi ai wannan ai ba zai amfana da komai ba. Sahabbai da suka ji sai suka daina. Da suka daina sai aka fara samun ƙarancin Itatuwa aka fara ƙarancin dabinai. Sai suka fara mazala, ai ba sa yi saboda ka ce kaza. Sai ce a an ai din yana yi, sai ai yana yi. Ce a to ai da ma abu ne wanda na yi zato. Inna ma antum, ku kun fi da sanin al'amuran duniya, ma'ana al'amari na duniya, ba al'amara ne na hukuncin Allah na shari'ar addini ba. To mutane su bambance wannan da yake cewa idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. To yanzu a shiga gadangadan kissar wato shi Zaidu dan Haritha. Wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna ya Rasulullah lokacin da ka faɗa ga wanda Allah ya yi masa ni'ima, Allah ya masa ni'ima da musulunci, shine Zaidu dan Haritha. Wa an'amta alayhi, kai masa ni'ima ya Rasulullah da ka yanta shi daga bawa, kai mai da shi da, kai masa ni'ima da ka mai da shi ɗanka, kai masa ni'ima da ya kasance kana son sa, domin duk manzon wani manzon Allah yana son sa, wannan ba ƙaramin ni'ima ya samu ba. Saboda haka to wanda kai masa ni'ima, to shi Zaidu bin Haritha shine wanda za a yi magana a kansa. Shi wannan Zaidu wato a asalin sa bawa ne, kuma mahaifiyarsa ita ce ta tafi da shi, tana tafiya a zamanin jahiliya, sai wasu sai suka ƙwace shi, suka ƙwace shi a lokacin bai fi shekara 8 ba a duniya. Ina da irin zalunci na mutanen da, ina ɗan shekara 8 a duniya. Saboda haka da aka sace shi, ana ne sai ya fada hannun shi Hakim ibn Hizam, sai ya siye shi, sai ya siyar da shi, shi kuma ga gwaggwansa Khadijatu bintu Khuwailid, matan manzon Allah ke. Yana gurinta da kuma Khadijatu sai ta bawa annabi shi, ta bawa annabi Zaid. Kowa ya san karamci inda manzon Allah, duk wani bawa na sai ya yanta shi, daga manzon Allah sai ya yanta shi. Bayan ya yanta shi, wata rana sai ɗan uwansa sai suka zo aikin haji. Da suka zo aikin haji sai suka ga Zaidu a garin Makka. Suna ganin sa sai suka je suka sanar da babansa cewa an ga yaron nan ba Zaidu a Makka, ya ma girma, an gan shi amma an gane shi. Ga baki dai sai dangi suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana akan suna neman alfarma akan wannan ɗana su. Sai ba za ya ce ai ku nemi zaɓinsa, in yana ganin zai bi ku babu ku ne bi ku, kuma yana ganin zai zauna da ni to kuma shi zai, amma ku nemi zaɓinsa abin da yake so. Sai suka kira wa Zaidu, su suka ce ai sun yarda da wannan, domin a zatansu ga babarsa tana da rai, ga babansa yana da rai, ai kowa gida zai zo. Sai suka ji daɗi, Zaidu kamar ya zo gida. Sai ce da Zaidu ga abin da aka nemi zaɓi gare ka. Sai yake cewa a'a, ai shi ya zaɓi ya zauna da manzon Allah. Sai ce ai shi ce a'a, ma ana billazi akhtaru alayka ahad, ai ba zai taɓa samun zaɓar wani a duniya ba ya Rasulullahi kun ba kai ba. To da babansa da kuma amminsa da masu suka zo, sai sun ji da sun ga yaya zai ya zaɓi manzon Allah, amma sai suka ji daɗi cewa tun da ya zaɓi manzon Allah zama ya yi daɗi ke, lalle an riƙe musu yawo, zama ya yi daɗi ke. Yawa saboda haka sai suka ji daɗi gashi. To wannan abin da yi wa manzon Allah, manzon Allah ya yi farin ciki cewa yanzu ya fi son ya zauna da shi akan danginsa. To kai kuwa ya samu ɗabi'u da halaye na irin na manzon Allah. To abin wannan abin sai manzon Allah ya fito sai ya tara mutane, sai ce daga yau Zaidu a ku shaida an da Zaidin ibni, ku shaida Zaidu ɗana ne, ya rusini wa arisu, zai gaje ni zan gaje shi, mana Zaidu ya zama ɗana. To wannan abun dama haka suke a jahiliya, domin manzon Allah yana ganin abin da zai iya masa kenan.
Tunda ya ce ya fi son sa, to mai da shi ɗansa, kamar da ke a zahiriya. To manzo Allah sai mai da shi ɗansa. To shine akan wannan, shine wannan ayin da mu karanta da Allah ya soke wannan daban dinin a mai da ɗan wani ce ka ya zama kamar ɗanka. Kuma shi wannan Zaidu shine wanda manzon Allah ya aura masa Ummu Ayman. Kuma a gane wannan Zaidu da ake magana, wanda shine sunansa ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani a tsakanin sahabban manzon Allah. To amma kun san Zaidu guda biyu ne. Akwai Zaidu bin Haritha, shine wannan wanda ya rasu kafin wafatin manzon Allah. Akwai Zaidu bin Thabit, babban malamin nan, to ba shi ba ne ba, wanda shi ma kuma ya lazimci manzon Allah, wanda manzon Allah yake wanda marubucin manzon Allah. To Zaid bin Haritha daban, Zaid bin Thabit daban. Wanda Alqur'ani ya faɗa shine Zaid bin Thabit, shine wanda manzon Allah ya aura masa Ummu Ayman. Ita ma Ummu Ayman, ita ma kuyangan manzon Allah ce. Sai manzon Allah ya aura masa, kuma manzon Allah yana son Ummu Ayman, yana kuma son Zaid. To sai suka haifi da Usamatu ibn Zaid. Shi ne ake saka hibbun nabi. Manzon Allah yana mutuƙar son Usama saboda irin soyayyar da yake wa mahaifinsa da kuma irin soyayyar da yake wa mahaifiyarsa. Sai yake son Usama, wanda na sha baku tarihinsa a nan. To saboda haka kuma Allah da iko sun samu rabuwa da Ummu Aiman bayan sun haifi Usama. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aura masa Zainab bint Jahsh al-Asadi kenan, ko wanda muke bayani da su, sai aura masa Zainab bint Jahsh. To kuma da mai ta Zainab bint Jahsh kuma wato yar wato gwaggo manzon Allah ce, Umaima bint Abdul Muttalib. Akwai Umaima daga cikin ƴaƴan Abdul Muttalib. To saboda haka ita yar abin nan yarta ce, kaga mana yar gwaggon Annabi ce, mana suna akwai dangantaka tsakanin Zainab da manzon Allah. To sai Annabi sai ya aura masa, kuma tun kafin a hijira ya aura masa. Bayan ya aura masa, to kuma daga baya kuma shine kuma abin da ya faru, wanda za mu ji yanda Allah ya kaddara cewa za su rabu da Zaidu dan manzon Allah ya aure ta, domin a lalata wacce ɗabi'a ta jahiliya a aikace. Ga shi ya faru da manzon Allah. To da shine ya aika. To bayan kuma ya aure ta, ita ma sai suka rabu, wanda shine Allah ya ba mu labarin rabuwa. Bayan sun rabu shine manzon Allah ya aura masa Ummu Kulthum bintu Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Ummu Kulthum ita ce wadda ta fara yin hijira, ta hijira daga Makka ta taho ta biyo a nan Madina bayan an yi sulhu Hudaybiyya, wanda Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Aka shiga kada a mai da ita. Ta ba da kanta ga manzon Allah, manzon Allah sai ya aurawa Zaidu. Kuma ita dama ita ma kuma tana da alaƙa da manzon Allah, domin mahaifiyarta Bayza binta Abdul Muttalib, ita ma kai zai da ya more, ita tana da alaƙa da manzon Allah. Kuma ita ma sun haihu, sun haifi Zaidu ibn Zaid, sun haifi kuma abunan Ruqayya. To ita ma sun rabu da Zaidu. Bayan sun rabu da Zaidu, ya auri kuma Durratu binta Abi Lahab. Durratu yar Abu Lahab. Abu Lahab shi ma kun san babban manzon Allah ne, amma wanda bai yi imani ba. To sai ya aure ta. Ita ma kuma Allah ta suka rabu, ya aure Hindu bintu Awwam, ɗan uwar Zubairu ibn Awwam, ya aure ta. Wanda shi Zaidu duk da yake na ya kamar shine yaron manzon Allah. Zaka ji ma in ana maganar waɗanda suka fara musulunta a musulunci, za a ce da kai Hadija a cikin manya, a cikin mata, ko a ce Ali bin Abi Talib a cikin yara ƙanana, a cikin yara, a Abubakar a cikin manya, sai a ce kuma Zaidu a cikin abin da bararrun bayi, ma'ana bayi da aka me aka yanta, a bayi da aka yanta, sai kuma a ce kuma Bilal a cikin bayi. To kaga to shi da mu saboda ko shi na tare da manzon Allah, shi sa duk yaƙi da manzon Allah ya je da shi aka je. Ya je Badar, ya je Uhud, ya je a duk ya je wannan yaƙon. Ya yi wafati a yaƙin Mu'uta.
Yaƙi da manzon Allah ya fara yi da Farisawa, wanda manzon Allah ya a yaƙin Mu'ta a shekara ta 8 bayan hijira, annabi ya aka haɗa yaƙi wanda za a fara fita, shi ake yaƙin Mu'ta, wanda manzon Allah ya ce Zaidu bin Harisa shine kwamandan yaƙi. Idan ya rasu sai a bawa Ja'far ibn Abi Talib. In ya rasu sai a bawa wani, in ya rasu sai a bawa wani, in ya rasu kuma sai ku samu wani a ciki, ku abu ɗaya madadin gaban mutum ku ba shi. Wanda aka zo nan yaƙi, ana zaune a Madina, aka manzon Allah ya yi hawaye. Sai ce an kashe Zaid bin Haritha. Ya ce yanzu tuta tana hannun ɗan uwansa Ja'far wan Ali bin Abi Talib. Bayan ɗan lokuta haka, ɗan awoyi, sai a ga ya ƙara zubar da hawaye. Sai ce an kashe Ja'far. Sai ce amma yanzu tuta an ba wa Khalid ibn Walid, a hannunsa Allah zai buɗe. Na kuma Khalid ya buɗe, aka ci wannan gari. To a nan Allah ya waci Zaidu rasuwa. Kuma ita Zainab, kamar da za mu ji, da Zaidu ya sake ta, kamar da Allah ya kaddara, shine manzon Allah ya aure ta. Ita Zainab da ana kiranta Barra, Barra sunanta, Barra bintu Jahsh. Manzon Allah ne ya canja mata daga Barra, ya ce sunanki Zainab. Barra ce sunan ka san akwai matsaloli da canja suna, sai ce sunanki Zainab bintu Jahash. Manzon Allah shi ya canja mata wannan suna. Ya canja mata wannan suna. Kuma manzon Allah ya aure ta a shekara ta 5, wanda ta rasu kuma a shekara ta 20 bayan hijira, tana da shekara 53. 53 ita abin. To wannan shine wanda ake cewa wai taqul alladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, shine Zaidu ibn Haritha, wanda yake manzon Allah yana matuƙar sansa, shine kuma manzon Allah ya riƙe ɗansa Usama. To Allah yake cewa lokacin da ka faɗa gare shi, kace amsika alaika zawjaka, ka riƙe matarka, ma'ana ka zauna lafiya da matarka, ka riƙe matarka, ka kula da matarka. Wattaqillaha, kace da shi ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Allah ce wa tukhfi fi nafsika, kana koyi abin da yake ranka ya Rasulullah. Mallahu mubdihi, wanda Allah zai bayyana wannan abu. Wani abu ne? Shine zaka auri Zainab. Wallahu mubdihi wa takhsha an-nas, kana jin nauyin mutane akan abin da Allah ya faɗa maka cewa za ka aure ta. Wallahu ahqqu an takhsha. Allah shine wanda ya cancanci a ce ka ji nauyi. To wannan abin da ya faru bayan an yi wannan aure, Allah sai ya sanar da manzon Allah cewa zai auri Zainab. Allah sanar da manzon Allah, Zainab wadda take wurin ka aura wa Zaidu, to za ka aure ta ya Rasulullah. To manzon Allah ya ji nauyi sosai, saboda a lokacin ya ce Zaidu ɗansa ne. To haka in an mutum shi ɗansa ne, mana duk abin da yake haramun ne ga ɗanka, to haramun ne ga wannan. Haramun ne mutum ya auri matar ɗansa, to ya zai shi kuma ya aure ta? To Allah yana so kuma ya Allah ce ya kauda irin wannan ɗabi'a ta jahiliya a aikace. Allah sai kaddara wannan. To bayan da Allah ya sanar da shi, sai zama bai yi daɗi ba tsakanin Zainab da Zaidu. Sai Zaidu yake kawo ƙarar ta gurin manzon Allah, ya Rasulullahi, kaza kaza. Kuma abin da yake daɗa kawo rigimar, in aka samu rashin jituwa, sai ta dinga nuna masa kan cewa ita ba fa sa'arsa bace ba, ita fa ba Qurayshiya ce ba, shi ko bawa ne fa aka yanta shi. Eh, ka san mace sai haƙuri, a sai haƙuri. Ai koya ta dan dara ga kogo, kai haƙuri kawai. A wallahi in ta fi ka kuɗi, ka dan yi haƙuri kawai, ba ka zama wuri a eh sai da. To a nan akwai wani al'amari na tarbiyya, da wannan tarbiyyar da a ƙasar Hausa, wanda sai a zamantakewa muna da irinta. Idan mutum yana da magabata, Baya yanke wani al'amari babba sai ya je gurin su. Uwa uba aure, uwa uba aure. Idan mutum yana da magabata, mutum sai ya gan shi shekararsa 60, amma idan mahaifinsa yana nan, ko kanin mahaifinsa yana nan, ko babban wansa yana nan, tsoro yake saki matarsa sai ya je ya faɗa. Wannan da a ce tarbiyyar nan tana nan, zai rage mai. Sai ga mutum babban mutum, amma sai je sai magana bai ai ce min kaza. Amma yaran yanzu kawai sai ga yaro ya saki yarsa, an aure yarinya ya sake ta, sai ya zo gida ta ce eh bata min tai. In ya sun masa magana, eh ai ka san dama ai ni ne mijinta, ni ke da haƙƙin sake ta. Eh kai ke haƙƙin ka sake ta, amma kuma ai ana so kai nemi shawara magabata. To kaga Zaidu a nan da yake ganin zaman su da ita ba zai yi ba, bai yi sakin ba. Me yasa bai sakin ba? Saboda ga wanda ya neman masa. Sai ya je gurin wanda ya tsaya masa, yake neman kan cewa ga fa abin da yake faruwa. To da a ce ana yin irin wannan, da saki bai yi yawa yadda ake yi. To haka sai yake faɗa manzon Allah. To duk sanda ya faɗa manzon Allah, sai manzon Allah yana cewa ina faɗa masa, to Allah ya gano kenan abinda Allah ya nuna masa ko Allah ya sanar da shi cewa zai auri wannan, to an ɗauko hanya zama yin daɗi. To amma da sai Allah ya ce ka riƙe matarka, ma'ana ka zo da matarka lafiya, sai kuma shi kuma wattaqillah, ka ji tsoron Allah wajen zama da ita. To wannan akwai ma yanayi da in za ka mutum nasiha, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Sai ce wa tukhfi fi nafsika, kana koyi abin da yake ranka ya Rasulullah, wallahu mubdihi, wanda Allah zai bayyana shi. Kuma kana jin nauyin mutane, kuma dole a ji nauyin mutane, ko kuma kana tsoron mutane, musamman ma in an ce na tsoron mutane, ba wai tsoro irin na wanda annabawa ba, wanda bai kamata a ce annabi, a'a, tsoro na irin cewa wannan hanya ce da munafukai za su samu zamar suka a cikin al'amarin addini. Domin manzon Allah yana kafa kafa da su, domin yadda suka sawa annabi ido, kuma ba wani abu suke so ba, yaya za su samu wata dama su ɓata addini da wannan dama, kamar yadda ake ciki a halin yanzu. So ake yi wani malami ya yi ba daidai ba, shikenan an samu hanyar za a soki addinin Allah akan abin da wani malami ya yi, ko kuma an samu hanya da za a zo a ɓata malamai, a shi malaman nan kaza ba su da kaza, ba su da kaza. Saboda me? Idan ka ɓata malamai, to a gurin wa za ka ji ƙalar Allah? A gurin wa za ka ji ƙalar Rasulullahi? To hanyoyi ne da ake bi. To maza Allah yana irin wannan kaffa kaffa da ya san munafikai sun samu maudu'i, sun samu topic da tattaunawa, domin da yawa ya faru. Kuma ba ma nan ba, da aka yi auren, da aka yi a kaga ai ba ma auren ba, hatta Usama da manzon Allah yake son sa saboda ɗansa, da aka haifi Usama sai yake da ɗan duhu, fari ne yake ɗan duhu, ma'ana bai yi Ummu Aiman ba, bai yi mahaifinsa ba wajen haske sosai, bai yi Ummu Aiman ba. Kawai munafukai sun samu yaya za ya ɓata manzon Allah rai, sai aka dinga gulma, anya ko da yanzu a ce wannan ɗan wannan ne, to ake shi ba zai faɗa ba. Haka suka dinga yi. Manzo Allah kuma duk ya sani, duk ya sani. Kawai sai a dinga yayatawa kawai saboda mai dan a ɓata wa manzon Allah rai. To wannan haka munafikai suke. Manzon Allah ya sani dan shi ya ɓata rai. Sai da Allah ta shi kunyata su, na baku labari wani masanin kafa ko ya zo daga wata uwa duniya, yana shigowa masallacin Annabi. Zaidu yana kwance, Usama yana kwance, dukkanin sun lulluɓe kansu, kafafuwansu ne kawai a waje. Ina shigo ne shi ikon Allah, ya ce wannan kafar daga wannan take. Eh, wannan mai kafar, wannan mai kafar nan baban wannan ne, wannan dan wannan ne. Kafa kawai ya kalla, kawai sai ya shige. Kuma a cikin mutane, munafikai kuma sun ji. Shikenan kuma sai a canja maudu'i kuma. Wannan maudu'in an gama da shi. Eh, to haka rayuwa take. Haka da aka yi masa gana na Aisha ko? Mun yi kissa. To haka to yanzu maza Allah Ga wani abu nauyi ya zo, munafikai an samu abin da za a zo a tafi da ko a tauye darajar manzon Allah ko a yi samu abin suka. Sai Allah ya ce wallahu ahqqu an takhsha. Allah shi ya cancanci kan tsoron sa. An ce wala ahqqu ismu tafdhil laysa ala babihi. Ba za ka ce Allah shine mafi cancanta, a akwai ne ma akwai wanda za a hada cancanta da Allah. Wallahu ahqqu, Allah shi ya cancanci an takhshahu, ka ji nauyi ko kuma ka ji tsoron sa. Falamma qada Zaidun minha watara, lokacin da Zaid ya biya bukatarsa, mana suka yi zaman aure gwargwadon abin da Allah ya kaddara za su yi. Allah ce in ya gama biyan bukatarsa, zawwajnaka ha, za mu aura maka ya Rasulullah, za mu aura maka. Allah ya faɗa masa. To shi da Allah ya saukar da wannan likai la yakuna 'ala almu'minina haraj. Abin da yasa kuma za mu aura maka ita dan kada ya kasance akwai wata damuwa ga muminai fi azwaji adiyaihim, wajen auren waɗanda suka mai da su ƴaƴansu, idza qadaw minhunna watara, bayan waɗannan wanda suka mai da su ƴaƴansu ɗin nan sun aure su sun sake su, to su ma suna iya auren su. Shine dalili. Mun yi wannan ne dan mu ɗauke wata damuwa, mu ɗauke wani kunci, mu ɗauke wani haramci ga muminai a kansa aure matan da ‘ya'yan da suka yi mai da su ‘ya'yansu suka yi. An ka mai da mutum kamar ɗanka, to wani ba ɗanka ba ne ba, ba za a ɗauki hukuncin ɗa a bashi ba. Idan ya saki mace ko ya mutu ya ban mace, kana iya aura. Sai Allah ce dan mu kauda wannan, Allah ce muka kaddara wannan ya kasance gare ka ya Rasulullah. Likai la fi idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah abin zartarwa ne. Allah ya riga ya zartar kan cewa wannan abun sai ya faru. Da ya ce zawwajnaka ha, za mu aura maka ita. Allah shine ya aura aurenta. Bayan Zaidu ya sun rabu da Zaidu, ta gama idda, manzon Allah ita da zai aure ta. Kun san wa manzon Allah ya tura? Zaidun ya tura. Zaidu ya je, ina zuwa saboda girmama ga manzon Allah sai juya bayansa, sai ya mata magana. Ga saƙon manzon Allah. Manzon Allah yana neman yadda ki. Ita ce to a saurara min, bari in nemi zaɓin Allah. Ita shiga masallaci ta yi salatul istikhara, sai ta amsa kiran manzon Allah. To shine bayan shine aka aura, shine aka yi aure, ba daura aure, ba sadaki, ba shi. Saboda da Allah ya kama wannan. Shine take cewa take wa matan manzon Allah alfahari. Tace kana Zainabu tafkharu ala azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu zawwaja kunna ahali kunna. Iyayenku su suka aura manzon Allah. Wa zawwajani rabbi min fawqi sab'i samawati. Amma ni Ubangiji na a saman sammai bakwai shi ya daura aure na. Allah ne daura aure na. Kasa Allahu akbar. Zai rubuta da shi. Baiwa Allah ce Allah ya yi tana da kyauta, tana da abin nan. Take bayan matan maza sun tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, bayan kai wafati, a matan mu wace ce za ta abin nan, in kai wafati wace za ta fara binka? Sai ce wadda tafi ku hannu, wadda tafi ku tsayin hannu. Sai aka musu kinaya. An faɗa musu gaskiya amma an ƙyale ba su gane ba, domin wannan al'amari ne da ba sai kun sani ba. Sai suka ɗauko suka dinga aunawa iyaye tsayin hannu, ba shi yake nufi ba, ma'ana wanda tafi mai to zai na ji tafi su kyauta. Ka san ai baiwa ce. To shi da maza Allah yana rasuwa a matansa sai Zainab ta bi shi. Shi ne ta bi sai ta gano ab ashe kyauta ake nufi. Dama sun tambaya an ba su amsa, amma ba a cika so su gane ba, domin irin waɗannan abubuwa in ba wani dalili ba, ba a cika son faɗa ba. Wanda tafi ku tsayin hannu. To sai Allah yake cewa wa kana amrullahi ma kana ala nabiyyi min haraj fima farada Allah la.
Ma kana ala nabi, babu wani, ai babu wani takura, babu laifi, babu abin zargi, wani abin zargi ko wani laifi ko wata damuwa ba ta kasance ga annabi ba fi ma faradallahu la, cikin abin da Allah ya halatta masa. Babu zargi, babu damuwa, babu laifi. Laifi bai kasance ba, babu wani abu ga annabi cikin abin da Allah ya farada, ai ya kaddara masa ko ya halatta masa. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl. Ai da ma wannan sunnar Allah ce ga waɗanda suka shuɗe kafin manzon Allah. Wannan malamai suka ce ana magana ne lokacin da wannan abin ya faru. Su kuma Yahudawa sai suka ɗauki wani ce, a oke Zainab ya aura, to sai su samu ta a haɗa maka dai, to matan nawa, matan nawa, yana da wance, yana da wance, yana da wance, ya auri mata da yawa. Misali Allah sai ba su amsa, sai shi ai ma kana ala nabiyyi min haraj. Wani laifi ko wata damuwa bai kasance ga annabi ba cikin abin da Allah ya halatta masa. Ai sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl. Ai magana akan mata, tara mata da yawa, ai tafarkin Allah ne ga waɗanda suke kafin manzon Allah. Su Yahudawa sun sani, saboda sun riga sun san irin sa Annabi Dawud, sun san irin sa Annabi Suleiman. Sai sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura, kuma al'amarin Allah mai tabbata ne, ba makawa. Alladhina yabluguna risalatillah, sune waɗanda suke isar da saƙon Allah, wa yakhshawna, suke tsoron Allah, wa la yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai yin hisabi wato ga ayyukan bayin nan nasa. Ma kana da tauraka daga yanzu, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad aka suna manzo Allah karara a nan, saboda bayani ake so dalla dalla. In ka ga an faɗi sunan manzon Allah, ana so ne a fito maka da hukuncin dalla dalla yadda kowa zai gane. Ma kana Muhammadun aba ahad. Saboda me ana kiranta Zaidu dan Muhammad, Zaidu dan Muhammad. To Muhammad da yake faɗa, to ma kana Muhammad. Muhammad bai zama ba wato uba ga wani daga cikin mazajen ku, walakin rasulullah, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabi, kuma cikamakin annabawa. Bayan shi babu wani annabi. An ce cikamakin annabawa saboda me? Domin an ce cikamakin annabawa, mana cikamakin annabawa da mursalai. Domin ai ba za da an ce cikamakin mursalai, to yana shi a cewa ai shi annabi ne. Ka san ai shi ka san dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin annabi ne manzo ba. To ta ce cikamakin annabawa, ma'ana kenan ba annabi ba manzo bayan manzon Allah. Shi yasa yan Ahmadiyya da suke cewa su musulmai ne, wai Ahmadul Gulam ai shi wannan Rasulullahi ne, domin Qur'ani cewa wa khataman nabiyina, ya ce a haba, to kun ai ba a samun manzo sai ya zama annabi, ba a samun manzo sai ya zama annabi. Duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ne manzo ba. An gane ko? To wa khataman nabiyyi, kama a ce ne ƙarshen ɗalibi, daga shi ba wani ɗalibi, ƙarshen ɗalibi, ƙarshen malami kenan. Domin sai an zama ɗalibi ake zama mai malami. Aka ce ba, aka ce da shi kenan an yi samun ɗalibi, ma an samun malami kenan. Amma ka ce ka gani? To saka shi yasa malamai suka yi ijma'i cewa dukkanin a bisa kafircin wanda ya ce akwai wani manzo bayan manzon Allah, ko akwai wani mutum bayan manzon Allah, akwai wani annabi bayan manzon Allah, ko manzo bayan manzon Allah, babu ijma'in malamai. Wanda suke dawa annabta bayan manzon Allah dukkanin su ijma'in sahabbai da duk sun yi kan cewa kafirai ne. Shi yasa wannan yan Ahmadiyya ijma'i kafirai ne. Shi yasa malamai suka haɗu ba sa zuwa aikin hajji. Babu ɗan Ahmadiyya ko ɗan Ahmadiyya ko ya suna ɗaya Ahmadiyya ko kuma ɗan Qadiyaniya. Qadiyaniya, Ahmadiyya ba musulmai ba ne ba, duk da suna da'awa suna musulunci, ba musulmai ba ne ba. Duk wanda ya ce akwai wani manzo ko annabi bayan manzo ba musulmai ba ne ba. Wa khataman nabiyyi.
Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah ya tabbata musu ga dukkanin komai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kunu ku imani, udhkurullaha, ku ambaci Allah dhikran kathira, ambato mai yawa, wasabbihuhu, ku yi tasbihi, ku tsarkake Ubangiji bukratan wa asila, safe da yamma. Huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake salati gare ku, ma'ana Allah shine wanda yake jikan ku, wa mala'ikatu, mala'iku suke yin salati a gare ku, shine suke muku addu'a, suke nema muku gafara Allah. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan su fitar da ku daga cikin duhai na ƙasa ila an-nuri, zuwa haske na shari'a. Wa kana bil mu'minina rahima.